Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Masu bibiyar wannan gida namu mai albarka da sirrin Fatiha, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganin raunin gaba, saurin inzali, kankancewar gaba. Da izinin Allah, in dai Allah subhanahu wata'ala ya baka dama da iko ka saurari wannan bidiyon, kai mana liking, kai sharing, kai following ɗin mu ta yadda idan mun ɗora bidiyo ka gani ka amfana. Sannan ka shiga comment section kai wa Annabi salati, mu kuma kai mana addu'ar fatan alkhairi. Ku ringa yi mana addu'a, muna jin daɗin yadda kuke mana addu'o'in fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Bi iznillahi ta'ala, ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana fama da matsalar rauni na gaba. Raunin gaba shine da zarar kun fara wasanni da iyalinka, kafin a kai ga an keɓe, gabanka zai kwanta, ba zai ƙara tashi ba sai wani lokacin kuma. Ko kuma ya kasance idan ana cikin keɓewar gaban zai kwanta, ba zai ƙara tashi ba, wannan ma matsala ce. Ko kuma ya kasance da zarar an je ma iyali minti 1, minti 2, buƙata ta biya, wannan ma damuwa ce. Ko kuma ya kasance kana fama da matsalar ƙanƙancewar gaba. Ƙanƙancewar gaba abubuwa da dama suna kawo su. Idan basir ya ma yawa, yana zuƙe jijiyoyin gaban ɗan adam. Idan sanyi ya ma yawa, yana janyo gaban ɗan adam ya ƙanƙance. Ko kuma ya kasance ka yi istimna'i, domin dole ne ma ku yarda da mu cewar dukkan wanda yake masturbation gabansa ya ƙanƙance. Wannan dole ne, dole ne wannan. In dai ka yi masturbation, zai wahala kashi 95 cikin 100 na waɗanda suka yi masturbation za su yarda da mu cewar gabansu ya ƙanƙance. Yadda gaban yake a can baya da kuma yanzu an samu bambanci. Wannan gaske ne ma, in dai ka yi, gabanka zai ƙanƙance. Ko kuma ya kasance kai tun fil azal a haka gabanka yake. Da izinin Allah, ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, za ka amfana. In dai matsala ce ta raunin gaba, da izinin Allah wannan bidiyon naka ne. Wannan ita ce bagaruwa. Ga ta nan mun kafe muku hotonta ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya sa ba su santa ba. Sannan ga ta nan, wannan ce bagaruwa. Ka shiga kasuwar garinku ko jejin garinku ka ciro ta. Idan kuma Allah subhanahu wataala ya sa ka santa, sai ka shiga kasuwa sai ka siyo ta. In son samu ne a ɗan siyo ta da dama, sai a haɗo da kanumfari da kuma gishiri kaɗan, sai a haɗe su guri ɗaya, a dake su su zama gari. Alhamdulillah, ɗan uwa, maganin ka ya haɗu. Yaya za a yi amfani da shi? Yadda za a yi amfani da shi shine hanya biyu ce. Hanya ta farko shine za a ringa ɗiban rabin ƙaramin cokali, a tafasa shi da ruwa kofi 2, a zuba shi a buta, a shiga banɗaki a wanke gaba da shi har sai wannan ruwan ya ƙare. Sannan ya kasance ruwan kada ya sanyi, sannan kuma kada ya kasance zafinsa zai cutar da kai. Ma'ana kada zafinsa ya yi yawa. Idan an sauke shi ya ɗan huce, mutum sai ya shiga bayi sai ya wanke gabansa da shi gaba ɗaya. A rana sau biyu za a yi, a yi da safe, a yi da yamma ko da daddare, tsawon sati 2. Wanda kuma tafasawar zai ba shi aiki, sai a samu sabuwar buta, sai a ɗebi cokali 2 na maganin, ƙaramin cokali 2, sai a zuba a cikin wannan sabuwar butar. Ko kuma ka samu galan matsakaici ko kuma gorar ko kuma robar faro, gorar babbar, sai a zuba maganin a ciki, a cika ta da ruwa, a ajiye ta sai ta yi awa 24. Mutum sai ya shiga bayi sai ya wanke gabansa da shi har wannan ruwan ya ƙare. Idan buta ce, idan an cika ta da ruwa kamar buta mai lamba 3, idan an cika ta da ruwa za a iya amfani da shi sau biyu, a yi da safe, a yi da yamma ko da daddare. Idan kuma robar faro ce ƙarama, za a yi amfani da ita sau ɗaya ne. A rana sau biyu za a yi, a yi da safe, a yi da yamma, ko ka yi da safe ka yi da daddare. Bi iznillahi ta'ala, in dai matsala ce wacce ta shafi kankancewar gaba ko rauni na gaba ko kuma saurin zuwan kai, da izinin Allah za a yi mana addu'ar fatan alkhairi. Sannan ga wanda kuma saurin zuwan kan nasa ya yi yawa, sai a bari sai ya rage kamar minti 30 a keɓe da iyali, sai a ɗan ɗebi wannan garin bagaruwan da gishiri da kanumfarin, sai a ɗan zuba a ruwan ɗumi rabin kofi. Bayan ya jiƙu sai a tace, sai a sha minti 30 kafin a keɓe da iyali.
Da izinin Allah, in dai waɗannan su ne matsalolinka, kai amfani da wannan haɗin maganin na tsawon sati 2, in Allah da za ka yi mana addu'ar fatan alkhairi. Ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa suke da buƙatar haɗaɗɗe wanda muka haɗa, za su iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya kamar haka, ko su yi mana magana a WhatsApp: 08167846815, 08167846815. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan muna da haɗin sabaya ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da buƙata, ko za ka siya mai iyalinka, insha Allahu za ka iya tuntuɓar mu ta wannan lambar da muka bayar ɗin, ko kai magana a WhatsApp. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.